Don haka ga mutanen da ka ba ma, don haka ga kaga wato rashin dokokin da aka yi Najeriya duk shine kawo mana hadarin da ake ciki. Babu doka, ƙasa ce ga ta nan, ƙasa ce ga tsiya, ga talauci, ga yunwa, ga rashin tsaro, ga rashin wuta, ga rashin abinci, ga rashin zaman lahiya, ga rashin kaza, ga rashin kaza, shugabanni ga sharholiya. In mutum ya yi laifi sai aka ji an buga ma alƙali waya, to fata mu guda da shi. Shikenan. Shikenan. Allah ya muna kariya. Mala ce imlasul mar'ati shine an turqiya janina ha mayitan. Gane ya fassara mana ko? Imlasul mar'ati, in an ka ce mace ta imlasi, amlasatul mar'a shine an tulqiya janinaha, ta jefa ɗanta mayita a matsayin wanda ya mutu, a matacci, ta haihu bata shirya ba, ɗa ya to matacci. Kun gane ko? Saboda tashin hankali. Allah madaukakin sarki ya muna kariya. Kaga wannan hadisi na karantar da mu diyar janin shine wa? Shine bawa wanda yake fari ko mace. Sannan in ya faɗo da rai shine ka bayar da diya kamila. Abu na biyu, shawarar ma'abuta ilimi masu hankali a cikin al'amurra, musamman masu muhimmanci irin waɗannan. Yana da matuƙar muhimmanci shugabanni ya zama suna da mashawarta. Yanzu da a ce shugabanninmu na karɓar shawara ta tsakaninsu da Allah, ba wai magana kasu kula da masu suka ko ɓaci. Ya kamata dare da rana a ce yanzu akwai al'ummar da aka wa kisan da ake muna a ce an kasa zama a dibi mahita. Akwai ta? Wallahi duk da yau akwai dattijo da ka bani labari, akwai waɗanda suka tai suka sau, bai iya tunawa, cikin dai jihar Sokoto ne, suka sau shanu, akwai na miliyan 1.5, akwai na miliyan 1.400,000, akwai na miliyan 2, kusan maraƙi shidda, barayi na tare su a hanya suka anshi shanu. Saboda mene? Duk irin waɗannan abubuwa saboda babu mata, ba ɗaukan mataki ne, babu wani mataki da ake ɗauka. Sannan in ba irin Najeriya ba ko ƙasashen Afirka, ɗan ta'adda ka jera 'yan ta'adda 'yan uwa ne da bindigogi ta shi bidiyo kuma ya sake shi ta sabis ɗin ƙasan nan, kuma a ce muna wa'annan masu sabis kuma ba a hukunta su. Ai wallahi ya kamata gwamnatin Najeriya, in dai da gaske akwai shugabanni, ba ƙarya ta suka yi muna ba shugabanni na ba, iyaka sun to su ɗibi kuɗin mu su wuce. In dai da gaske akwai shugabanni, wallahi bai kamata kamfanin MTN, kamfanin Airtel, kamfanin Etisalat, kamfanin Glo, wallahi ana amfani da su ba 'yan ta'adda na sun haka na ba hukunta su ba. In ko ba haka nan ba, wallahi ya kamata 'yan Najeriya 2027 su yi ƙoƙari su kifar da gwamnatin nan gaba ɗaya, a zage da sama har ƙasa, ko gwamna ko guda ko shugaban ƙasa ya koma. Amma wallahi in kun ka yadda gwamnati ba ta yi ƙoƙari ta ɗaukar mana mataki ba, kun ka bari ta koma, wallahi na san kaskanci hwarawa ta su kuma gani kunnuwa na jakai na nan ta yi. In dai ɗan ta'adda zai iya kafa kyamara ya yi abin da nika yi a yanzu cikin masallaci a zaune lahiya, ya ce shi ɓarawo ne, ya kashe mutane, yana akan kashe mutane, kuma da an ka ce an kama su ba gaskiya ba ne, ƙarya ta, gashi ya jera mutane ne da bindigogi kuma da sabis ɗinmu. Wallahi in dai gwamnati ba ta iya haka, talakawa kun ka zaɓe ta, Allah shi isan muna gare ku, Allah shi ƙara muku talauci. Wallahi ba za mu yafe muku ba, tunda muna ganin daji bai zuwa gare mu, muna ganin garuruwa ba mu iya hita, muna son ta yawon sura da ba mu da kuɗin jirgin sama, ƴan uwanmu su hito a kama su, noma a kashe wanda ke yin noma, kuma a ce gwamnati na kallo, ɗan an kai magana sai ka ce mi, ko kuma a samu wani sakare ɗan sakai. Ko jiya na ga wata mata ana nuna, duk da na tuttura musu ita haka ɗaya, wai mijinta ya ta zana abin da ya ce wai ɗan sakai wai halbe shi, wai tuma ta yake ɓarawo. Wannan ƙasa wace irin ƙasa ta muke ciki? In kai magana sai su kama cewa wai ɗan adawa gwamnati ake. To wace adawa yanzu kai da ka son ta mi kai mata? Wannan so ne? Eh, me ya unhwanin ka so wanda an maƙiyanka? Me ya unhwanin ka so wanda an maƙiyanka? Ka taimaki gwamnati ta kai, ta kafa, ta zauna da gindinta tsawon shekara guda, ana tuya kawai da aka tuya waina. Eh, tuya kawai da aka tuya waina. Haba. Wallahi ko waina ba ta shan gashin da muka sha. Ko waina yanzu a zauna ku diba wa gani, a zauna muna sayan mai naira 240 na muka sai ne kawo gwamnati ta hau da 20, yanzu ana sai da muna shi naira 800, amma a ce wai ƙungiyar gwamnatin Najeriya ta zauna ce ba ta iya ba ma'aikaci naira 60,000. Muna sayan shinkafa ne ko da gwamnatin ga ta hau naira 700 aka sai da taya, yau ana sayar da ita naira 4,400. Wai a ce ɗan Najeriya ba a iya bashi, wai ba a iya sai mai abinci, ba a iya, wai ba a iya bashi albashi naira 60,000.
Wai kai bugun gaba wai gwamnati gare ka, wace irin gwamnati a gare ka? Da ka ce Allah a gare ka da ya hima. Da ka ce Allah a gare ka da ya hima. Omo wannan irin Viva nawa aka sai da shi da wuri? ₦70. Yau ana sai da shi ₦300, ₦300. Duk abin da aka sai ya ninka. Man gyaɗa wallahi ko da gwamnatin Buhari ta hau ₦1,000 da ₦200 yake, ₦1,000 da ₦150 a wasu wurare. Yau ana sai da shi ₦12,000. Ina magana a munan Sakkwato da kusa ga bakin boda. In ka tafi can Kaduna da sauransu ba kuɗi guda ba ne. In ka hita ka tafi gona na mu na ka hulɗa da mutanen daji, in ka tafi ka kira ɗan uwanka zai na gona, sai an haɗa da sojoji a wasu wurare sannan a tafi gona, sai an haɗa da sojoji sannan a tafi wurin kasuwanci. Kuma a ce babu alamar canji, kuma ana amfani da sabis ɗinmu, ƴan ta'adda ne muna barazana, su ne muna barazana. Ai dole a ce kuna ɗare musu gindi mana, dole a ce kuna ɗare musu gindi, wallahi dole a ce kuna ɗare musu gindi. Ah, to yanzu ya aje su aji bindiga, tun girman Allah su aji bindiga. Ai na rinci da Allah ko uwar Bello Turji mu haka shi mu aji bindiga bai iya mana komi. Uwarka wallahi mu haka shi ta baka iya mana komi. Amma saboda yana da bindiga kuma mu an hana mu riƙa ta, mu an hana mu riƙa ta wallahi. Ba wai ya ce wai to me aka Bello Turji, me aka ba ka ce wai an yi muku, wai an husata ku, an husata ka buwa ubanka, wai an husata su, wai shi yasa wai sun ka ɗauki bindigogi wai. Kuma wai ana amfani da service ɗin mu, wai da service ɗin mu aka amfani, wai ga MTN tana kallo da su aka yi, ga big ga Airtel da su aka yi, ga duk waɗanda da su ake yi wai. Amma kuma wai gwamnati wai ta kawo irin dasa, wai ana magana wai tsaro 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 tsaro, ko wani shege tsaro. Eh, in kai ta wai ga dan sanda in ya rama ya kama imamu zurai, in soja ya rama ya kama imamu zurai, wai shi babba na wai tsaro ya kai. Me an soja me an wani ka Allah shi ɗaya maka kinka albarka tun ga kin ga barawo. Mu wallahi sanin mu can da wuri wallahi kowa ba mai sa kakin soja. Amma saboda tambadewa ku da lalacewa ku da in za ku ɗauka mutane aiki ba ku tantancewa, barayi kuka ɗauka, yau ga nufin ɗinku nan ya koma ga banza. Shi yasa nace masu kama hillani suna kakkashewa sun ci amana. Allah shi isa mahillani fulani gare ku. Da wani dalili da a cimma bafulatani rugga a kashe shi, ga wanda ya bashi nufa. Don mi za a kashe bafulatani? Ga kunan ga nufin ɗinku nan mun gani, ga bindigogin ku nan mun gani, ga albarusai na naku nan mun gani, ga barayi ana kamawa. To don mi za ku kama bafulatanin da bai da komi na gide a gare ku, an she mai nagi, ku kashe shi, ku kashe mai mata, ku kashe mai ƴaƴa, ku ƙone mai gida? Don mi? In maza kuke, in zarumai kuke, mu ji an ce yanzu ga Bello Turji ya nuna jama'a tai, ya ce zarumi na gana ya nuna. Amma mu mun ce in ya haifa uwa ta shi aji bindiga ya shigo cikin gari da shi ya duk wannan iri ne aji bindiga. Mu abin da ya sa muka magana waɗanda aka kashewa yanzu, in yanzu Fulatan ya to da Sakkwato ya shiga mota ya ce Zainabu sau ba ne ya ci shi. Shi da adda kirki, shi da mutumin ƙwarai, shi daga kasuwanci, in ɗan kasuwa na wallahi wa kasan ana kamun mizan cewa kamun kaza cikin kuku haka aka yi da an zo sauko wai don mi wai ba Fulatani na shegin inyamuri ko Hausa bai ji wai ba Fulatani ɓarawo na kar ƴan uwanka ka sace mutane ga kuma duk kun sace mana jarirai wai amma wai Fulani barayi na ku da ƴan uwanku a barayi kuma an ƙyale ku ba mu ga wanda an hukunta ko mutum guda ba ga jarirai nan dare da rana ga mu nan da bidiyuka mun tattara cikin wayoyin mu. Don hakan ga ya ta rage gare ku matasa, billahi lazi duk gwamnatin da tace ba ta ba ku tsaro, babu abin da ya muhimmancin tsaro duniya, babu shi. Yanzu dai mina na gwamnati ta ba mu, ba mu da ilimi, ba mu da lahiya, ba mu da ruwan sha, ba mu da wutar lantarki, ba mu da tsaro, ba mu da kuɗi, ba mu da abinci. Ku faɗa mana wace ƙasa ta siffanta da waɗannan siffofin kuma a ce ta zauna lafiya. Ga jahilci, ga rashin lafiya, ga yunwa, ga rashin kuɗi, ga rashin magani a asibiti, ga rashin kaza, ga rashin ruwan sha, ga rashin komai in kalli sawa babu, duk babu ta. Kuma ina adda waɗannan matsalar mafi yawa ƴan Northwest, mu mun kai kowa yawa a Najeriya, waɗannan jihohi guda bakwai, amma mu mun kai kowa shiga cikin kunci da bala'i da tashin hankali. Ƴan uwanmu dare da rana ɗauka ake yi, ana walakanta su. Shine imlasul mar'a, shine mace ta yadda abin nan ɗinta. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala Qalat ko iqtatalat imra'atani min Hudayl, iqtatalat ko iqtatalat imra'atani afwan min Hudayla. Mata guda biyu suka yi faɗa da juna daga cikin kabilar Hudaila. Faramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin, sai ɗaya ta ɗauki dutse sai ta jewa ma ɗaya. Fa qatalata wa ma fi badaniha, ta kashe ta, ta kashe abin da a cikin ciki. Faqtasamu ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka kai rigima wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annabi ya ce abu na farko dai ana diyatu janinaha gurratu, abin da addiyar jinjirinta da a cikin ciki shine fara fuska, ma'ana abdun aw walidatun, bawa namiji fari ko baiwa mace. Kun gane ko? Annabi ya ce shi addiyarta. Abu na biyu, wa qada bi diyatil mar'ati ala aqilatiha. Kuma annabi sallama ya ce wannan uwa dai ita kuma tana da diya cikakka. Sai annabi ya ce to diyan matar tana akan yan uwanta. Waggar ta yi kisa, waggar ta yi kisa, ba ita ta biyan diya ba, to abin da an na diya yan uwanta za su karo karo su biya kuɗin diya. Me yasa musulunci yayi haka nan? Saboda in kaga dan uwanka zai ta'addanci sai ka hana. Sabanin abin da Hausawa suke a yanzu, su da ni sani. Yanzu Bahaushe ka zama dan uwa ne yana ta'addanci sai a nuna mai ubanku guda da mutum fa. Ka hida shi ma ya hida, wai bai iya hukunta ɗanka. Bai iya hukunta an kai magana mata ka taso da shegen hijabi ta jawo. Wani ya sa mai kaza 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 da tawowarta, wallahi ka yi mai magana ya sa ma ɗana idanu, ni ya ga yamin kaza, munafiq Allah ya iska. Ke ya zaki buɗe baki ki ce nan uban su guda ki ce wai ya samu ɗanki idanu, ya samu ɗanki idanu. Shegiya in yanzu yayyo kitsa kai kanka ko yayo zata so ka biya ne. In uba ne bai na an ka ce ga shi yayi lahi ana son a zo beli ne wanga kanin uba ne kizo mi za ku cewa. Amma yanzu bari ya ƙyale. Ba haka nan matan mu kai ba yanzu. Wai dan uwanka ka tawa wurin hukuncin ɗanka, kawawa ne magana ya samu ɗana idanu, ɗanki ke dawa, ɗanki ke dawa. Sai shi ko ya taso wai shine sakare, kana towa wai wani lahim yayi. Wa'annan abubuwan suna kawo ƙasar mu ta ruguji. Can dori a unguwa, kai ba wai dori ba ma, shekara ko da ni to Mabera shekara 11 yanzu. Nan makwabcin mu akwai dattijo ba mai kare, duk waɗanda yawa magana suna saurari ne. Waɗanda san shi sun san shi, duk waɗanda yawa magana suna saurari ne. To yanzu ban san mutum guda da zai magana a saurare shi ba. Saboda mu zamanin mu in ka ga mutum ya magana an saurare kuɗi gare. Kuɗi gare, tunda yana da kuɗi kana tunanin ya baka sadaka ko kuma ya ma wani abu, ko bai hawa taɓa ba kuɗi ba, kana iya mai ɗan adanton ma ne ya baka. Amma ba za ka wa zumunci ba, ba za ka wa girma da daraja da kima ba. Kuna gane ba ku da wayo ku. Don ga yadda ta zamo muna nan. Annabi ya ce to yanzu za a biya diya, in an ka ba da diya wa za a ba? Wa warrataha ko waɗanda suka gane ta, wa waladaha wa man ma'ahu, waɗanda su gadon ta su ne ɗanta da waɗanda a tare shi, ɗanta da mijinta. Yanzu dukiyar za a ba wa ƴaƴanta, kun gane ko? Sai in babu kowa za a ba babanta, amma ba a ba ubanta diyyarta in ka karanta sauran hadisai. Sai wani bawan Allah ana kiransa Faqama Hamlu bin Nabi Nabiga, sai miƙe tsaye. Faqalat ya Rasulullah, kaifa ugram man la sharaba wala akala wala nataqa wala istahalla fa mithlu hadha yuqallu. Yace ya Rasulullah, kaifa yugram, ya Rasulullah, kaifa yugram, ya za mu biya diyar man la sharaba wanda bai taba sha ba, wala akala bai taba ci ba, wala nataqa bai taba yin magana ba, wala istahalla bai taba kuka ba, kuma a ce mu biya shi, mu ba shi diyar bawa. Fa mislu hadha yuqallu, irin wannan ai hasara ta ake, hadar kenan. Kun gane ko? Ai irin wannan kamar a ce banza. Kun gane ko? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce inna ma huwa min ikhwanil kuhan. Wannan ya zo da maganganu wanga dan uwan bokaye ne. Kun san boka shi ke zowa da wani abu mai daga hankali. Kadiba da ya ce wala sharaba wala akala wala nataqa wala istahalla. Bai abin da ya kamata a fara gabatar da al'akalu qabla shurbi. Bai ce wala akala wala sharaba wala nataqa. Don mi?
Saboda shi ai yaro in ka lura shi ake farawa. Kun gane ko? Sai manzon Allah ya ce min ajali saja'i, saboda ajalin saja'insa. Shi shaja'i, abin da ake kira shaja'i, wani ilimi na cikin ilmul balaga, shine tawafuqu fasilataini bil harf al akhir, kalmomin ƙarshe su yi kama da juna da harfin ƙarshe. Kun gane ko? Kamar irin wannan ne ba ya ce wala sharaba wala akala wala nataqa wala istahalla. Kana samun irin wannan da yawa cikin ayoyin Qur'ani, kana samu ne cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadibe manzon Allah ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Kaga an yi saja'i a nan. Annabi ya ce rahimallahu abdan faqala faganima aw sakata fasalima. Kaga an samu saja'i. To irin wannan ka zo da magana da abin nan, kalmomin ƙarshe da ta tsakiya da ta ƙarshe su taho tare da juna. Fasila shine kamar aya. Kun gane ko? Inda an ka samu rabewan magana, ana samun wannan a cikin nasar shi yahi yawa, a cikin shi'ir kaɗan ake samun sa. Kun gane ko? Shi yasa malamai suke kawo shi mafi yawa a cikin nasar an kai samu irin wannan. Kana iya samu ne da yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ga yana cikin Alqur'ani da gani fa abin nan, fa amma yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar, ire-iren waɗannan. Kun gane ko? To shi na mala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ajali saja'ihi. Saja malamai suka ce ya kasu gida uku ne. Na farko shine ka kallafa ma kanka cewa sai ka zalƙwata magana, wannan haramun ne. Kun gane ko? Na biyu shi kuma mahmud ne ko kuma haramun ne, bari in ce na biyu haramun ne, shine ka zo da wata magana irin wanda wannan ya zo, amma da sunan ɓata gaskiya. Kaga shi wannan me ya kaso ya rosa gaskiya. Ya Rasulullahi, kaifa uguram man la shariba wala akala wala nataqa wala istahalla. Ka ƙoƙarin yake ya murƙushe gaskiya. Malamai suka ce bai halatta ba irin wannan shari'a. Kun gane ko? Shi yasa manzo Allah su kai, shi yasa manzo Allah ce inna ma huwa min ikhwanil kuhani, wannan dan uwan bokaye ne. Na uku ne ke mahmudi, wanda ka zo da shi dama ta wadda Allah ya ara ma, kana da iya sarrafa magana. Kun gane ko? Ba tare da ka kallafa ma kanka cewa ka iya ba, ba tare da kayi kuri ba, tare da kayi ƙoƙarin bata gaskiya. Wannan mahmud ne, zowa da abin da zaka iya mi, saboda ai an same shi cikin hadisan manzon Allah. Gashi na ba da misali, Allahumma adim fi abin nan munfiqan, abin nan khalafa, wa adim sikan talafa, rahimallahu abdan qala faganima aw sakata fasalima. Suna da yawa a cikin Alqur'ani, suna da yawa a cikin hadisan manzon Allah. Don ga iri ne ba laifi ba ne. Wannan hadisi na Bukhari 6910, Muslim 1681. An Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, ku bari mu ida hadisan ko ba su isuwa ne, na so mu ishe su gaskiya. Hadisi biyu ne kawai, bari mu yi su da gudu ba tare da wani abin gaba ne, don suna da alaka da juna. Eh, yanzu okay, daukewa za ta yi, to mu tsaya. Don hakan ga abubuwa ne dai na ƙasar tamu, ba mu kusan abin da za mu cewa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ko da an yi shi, an yi abin live. Mu yi ƙoƙari da Allah mu wa ƙasar mu addu'a, yanayin da ta samu kanta, ƴan uwanmu na cikin damuwa. Duk wanda ke magana da mutanen ƙauyuka wallahi sai ya tausaya, kuma na kowane ɓangare sai ka tausaya ma ƴan uwanmu da ke kasuwanci, ana wahalar da su a hanyoyi ƙwaran gaske. Ƴan uwanmu manoma suna cikin wahala da kunci, ƴan uwanmu ma su ma Fulani suna cikin wahala da kunci, saboda za ka zai faɗa ma gashi an nuna ya koro guda dubu kaza ko guda ɗari kaza, an tare da shi, an shi, an kama mata ta yi, an hallaka ta. Sannan shi ya haɗu da kuma waɗansu suna ƙoƙarin biɗar rayuwarsa, cewa ai ƴan uwa ne Fulani sun wa ɗan uwansu ta'addanci. Muna dai roƙon Allah wannan jarabawa da ya jarabe mu da ita, Allah ya kawo sauƙin ta. Duk wanda adda hannu ga waɗanda fitintunu kuma Allah ya tona mai asiri. In mai mulki na, Allah ka ruguza mulki ne. In mai kuɗi na, Allah ka mai sai maciyaci. In mai ilimi na, Allah ka takwalce shi, ka dambale shi ya dawo baya. In jahili na, Allah ka ƙara mai jahilci. Allah in talaka na, ka ƙara mai talauci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.